A'udhu billahi minash shaitani alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, 'yan uwa 'yan Nijar, ina muku fatan alheri. Masu bibiya tare saurari na, barka ku da kasancewa tare da ni. Yau zan yi bayani ko zan yi jan hankali ko in yi kira ga 'yan uwa 'yan Nijar, musamman mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. A inda ke yau ƙasar Cote d'Ivoire ana kira ga 'yan Nijar su yi takardu carte consulaire de résidence, waɗanda za su baka damar duk inda ka shiga cikin Cote d'Ivoire za ka zamanto mutum mai kima, mutum mai daraja. Takarda tana da amfani, amma ba duk mutum ne ya san amfanin takarda ba. Amfanin takarda, duk inda ka shiga, shaidar zama kai ɗan wace ƙasa ne. Idan kana da takarda, iko ko ya kama ka, kana da daraja, kana da mutunci, kuma ba za a walaƙantar da kai ba. Da haka muna kira ga 'yan uwa 'yan Nijar, ku yi takardu. Wannan carte consulaire kuke gani, ya kamata ku yi shi don saboda shi ne zai sa ku sami walwala a cikin wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire. Kuma ba ƙasar Cote d'Ivoire kaɗai ne ba, duk inda kake a matsayinka na baƙo, ka bi doka da oda, ka yi takardu waɗanda za su baka damar ka yawata a ko'ina kake so cikin ƙasa. Takarda ba wani taka unhwani ba, kai ne taka unhwani, kai karan kanka. Ko ba da iko suke kame kame ba, ko ba da iko suke kamu ba, ana son mutum ya kasance yana da takardar da za ta ba da shaida shi ko ɗan wace ƙasa ne. Wasu sai su ce wai menene unhwanin takarda? Yanzu ko da wani abu ya faru da kai, idan an gane ka wani waje baka takarda, ba za a sami shaida cewa kai ɗan wace ƙasa ne ba ko kuma ɗan wani waje ne. Ko da an san ko ɗan wace ƙasa kake, ba za a iya tantance ɗan wani waje kake da sauri daga gaggawa ba. Kakin ƴan uwarka su san da cewa ga halin da kake ciki, da kana da takarda kai tsaye za a samu kuma a sami ƴan uwarka a gaya musu su halin da kake ciki. Muhimmancin takarda kenan, unhwanin kanka da kanka ne. Kenan ya kamata ƴan uwa ƴan Nijar, yadda kun ji wannan hukumomi namu suna kira da cewa ai takardu, to wallahi ga ku wasa wannan balo da za a yi a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Za a yi balo, to wannan balo za a yi kamu kuma za a yi tsanani a cikin wancan wata mai kama, wata na Disamba, wata mai dan Disamba mai kama har zuwa Janvier za a yi kamu. To bayan Janvier ma take uwa uba, bayan Janvier take uwa uba. Kenan muna kira ga 'yan Nijar, ya kamata ku yi takardu. Ku yi takardu, su ne za su ba ku ƙarfin gwiwa kuma su ba ku daraja, ku zama masu daraja. Bai kamata kuna zama ana walaƙantar ku akan takardar ba ta kai ta karya ta karya ba. Kana da abin da za ka tiya kai takardar, amma he kiwa ta hana ka ti kai. Ya kamata mu ne za mu bi ɗan kanmu daraja da kanmu na kuma za mu ɗan kanmu mutunci. Wannan bidiyo yana buƙatar ku share ɗin shi saboda ya samu isa ga 'yan uwa, saboda muna ja hankali, muna kira ga 'yan Nijar su tai su takarda, su tai su carte consulaire de résidence. Wannan shine hukumomin Cote d'Ivoire suke buƙata duk wani ɗan Nijar ko duk wani baƙo ya wannan takarda. Duk ƙasar da kake, idan baka da takarda, to kai da ɗan ta'adda wanda ba a san da inda ya hito ba duk ɗaya kuke. Kenan ya kamata mutum ya kiyaye, ya tsare, me ake cewa, ya bi doka da oda, doka ta ƙasa da ƙasa, ana son a yi respectanta, a kiyaye. Ya kamata ku karɓi kira na magabatanmu da suke jan hankali ga 'yan Nijar a ti takardu. Idan an kai takardun, kun kaga kuma hukumomin suna takura muku, to hukumomin naku za ku kai magana gare su, sun san hanyar za su bullowa a samu wannan maslaha. Amma baka da takarda, duk wani ƙancin da an kama kai kai ja. Kenan muna kira ga dukkan wani ɗan Nijar wanda bai yi takarda ba, ya tiye takarda kamar yadda wannan jagorori namu sun ka umurta. Muna buƙatar duk wani ɗan Nijar ya tiye takarda kamar yadda wannan jagorori namu sun ka umurta da a tiye takardu. Kenan wannan kira ne zuwa ga duk wani ɗan Nijar wanda ke nan ƙasar Cote d'Ivoire. Dan lokaci na tahowa, lokaci na tahowa, lokaci na balo. Duk wanda ya sake bai yi takardu ba, to na tabbatar maka, na mai tabbatar muku da cewa hita cikin ɗaki ta mai wuya. Dan saboda za a watso iko kuma za su bincike mai tsanani, da duk wanda bai da takarda zai ɗanɗana kuɗa shi. Kenan muna kira duk wanda ya ji wannan kira namu, kuma wannan bidiyo muna buƙata a yaɗa shi ga 'yan uwa domin su ji Kiran da muke zuwa gare su, mu dai ba mu a hukumomi ba, mu muna ja hankalinku a matsayin mu na 'yan Nijar, ba mu san mu ga wani abu ya faru ga ɗan Nijar ko wata matsala ta faru Nijar. Abinda muke buƙata, muna san mu ji ana yabon mu a ko ina, a ce muna respectan doka, muna respectan la loi. Kenan shine aka sani aikin ɗan Nijar. Bai kamata yau a ce ana kama 'yan Nijar, a bincika ba su takardu, a zo filin beli a ce dan ba su takardu. Ya kamata ko za a kama ka, a kama ka da gaskiyarka. Ko za a kama ka, a kama ka da gaskiyarka. Da haka ina muku fatan alheri, ku biyo mu bidiyo daga insha Allah. Wannan kira zuwa ga 'yan Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, duk inda ɗan Nijar suke, wannan kira zuwa gare shi na ya tiye wannan takardu da ake buƙata, wanda hukumomi suke buƙata a yi. Na farko dai, can farko kun yi kira da cewa karti a canza muku karti, ƙaramin karti. To he Allah ya sa an kai wannan ƙaramin carte consulaire ƙarami, kakin mu gani yadda nan gaba ko za a kawo mana karti wancan na d'identité gaba ɗaya. Amma mun ga akwai wani gyara da kamata inda hukumomin na tun farko shine ake nema an kai carte consulaire da carte d'identité nan a game ma 'yan Nijar shi, da abu mai yiwuwa ne da ya sauƙi. Amma ko haka ne, alhamdulillahi, mun gode, mun ga kuma sun yi jan ƙoƙari. Ni na zo gidan ambassade Alhamis da ta huce, na zo na kuma aikin da aka gidan ambassade, gaskiya ana aiki. Kuma gaskiya duk wanda ya zo gidan ambassade ya tabbatar da cewa ana aiki. Duk wanda ya zo zai sami kartin shi ba da ɓata lokaci ba. Amma abu guda ne wanda aka yi wanda zan yi tsokaci a kai ne, ya kamata idan aka zo masu neman karti sun zo a dinga bin doka da la loi. Wanda ya rige ka, ko da yake wanda a can gidan ambassade su ne ka su ɗauki wannan tsari, wanda duk ya riga shi ne kamata a rige ba, a bi layi ko a sami wani solution da za a ɗauka wanda idan mutum ya zo shi ne yanzu mutane sun ƙalubale a kan shi. Saboda haka wasu suke jin wahalar tahiya wurin wannan carte consulaire. To wannan gyara shi ne kamata a yi. Wannan kira ne shi kuma zuwa ga hukumomi namu na ambassade, ma'aikatanmu na ambassade. Lalle ni na zo na gani da ido, na gani da ido, saboda abin da sa ma ni zo dan in ga menene ke faruwa, wani irin aiki ne ake gidan ambassade. Da haka ni tattaki ni zo, dama ba yin karti ni zo ba. Na yi tattaki ne, ni biya kuɗin mota daga inda nake, ni ɗauki tasi kwantar jika 3 ta kai ni gidan ambassade. Ni dawo jika 3. Ba dan wani tiyin karti na tahi ne da in gani da ido na abin da ke faruwa gidan ambassade. Dan ire-iren mutane akwai wasu na cewa ana walakanta mutane, ana tozarta mutane, ana kaza. Ni zo ni gani da ido na, ana darajanta kowa, ana ba kowa darajar shi. Abu guda ne wanda dai rashin bin layi shi kaɗai ne matsala ta wannan tiya wurin carte consulaire. Amma insha Allah muna buƙatar wannan hukumi namu su gyara. Da haka zan bar ku nan wannan bidiyo, ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwa. Zan bar ku lahiya. Insha Allah za mu dinga jan hankali ga al'ummar Nijar domin mu ga wannan karti.